Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Dangin amaryar sarki sun soki lamirin 'yan gaza gani da ke kushe 'yarsu da ake dab da ɗaura mata aure da mai martaba. Har ma suke cewar ita ma 'yar cikin gida ce idan ana maganar karɓo tutar jihadi. Wani ƙwararren likita ya yi jan hankali ga samari da 'yan mata da ke shirin ƙulla soyayya da niyyar aure da su dinga tantance wasu ƙa'idoji domin kaucewa auren da na sani. Hausawa kan ce komai ya farko zai yi ƙarshe. Yau dai jaruman nan Sadiya Haruna da aka zarga da yin taɓara da tibarraji a yanar gizo-gizo ta yi katama a karatun fiƙihu da waya jiba alaiha da aka tura ta maimakon zaman gidan gyaran hali, don haka yanzu ta sami yanci. Auren dole ya sa wata yarinya arcewa daga gidan mijinta kuma ta yi barazanar yin aika-aika idan har aka yi yunƙurin maida ta. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar da aka sani dai, labari ya karaɗe gari cewar mai martaba sarkin Kano yana dab da yin sabuwar amarya. Jaridun Daily Nigerian da Sahelian Times na daga cikin jaridun da suke kan gaba wajen fara yaɗa wannan labari. Sai dai kuma 'yan gaza gani sun yi ta suka da kushe kan ita amarya, suna masu nuna cewar wai ita amaryar bata kai ta kawo ba. Sai dai zuri'ar marigayi Malam Jamo sun yi wani ƙwarya-ƙwaryen taro, suna masu shaidawa duniya cewar ita fa wannan amarya ta sarki da ake ganin kamar ba komai bace, rashin sani ne, domin ‘yarsu ce, don ku ita ma tsatson zuri'ar Malam Jamo ce. Kuma shi Malam Jamo ai ɗan uwa ne ga marigayi sarkin Kano Ibrahim Dabo. Don haka ita amarya ‘yar cikin gida ce asaliyan, don kuwa jinin Jama ce. To kaga ashe masu kushe amarya ba su da sanin ainihin wace ce amaryar. Don haka su sani ba tsintacciyar mage ba ce. Yarinya ce 'yar cikin gida, jinin sarki, tsatson zuri'ar Malam Jamo, ɗan uwan Malam Ibrahim Dabo. Alhaji Inuwa Jama Magashi shine shugaban ƙungiyar zuri'ar Malam Jamo, shine kuma ya ƙarin haske kan wannan amarya a lokacin da suka yi taron su na shekara.
Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya karɓe mu hannu biyu a matsayin 'yan uwansa na jini. Mai martaba sarki ya daɗa samun ƙulla wata dangantaka tsakanin gidan Ibrahim Dabo da Malam Jamo. Muna godiya, alhamdulillahi. Duk abin da ake so a yi, yadda za ka samu fahimta tsakaninka da mutum ko a ina yake, in ka samu wannan dangantaka to shi kenan ta zama tsakaninka da shi kun kulle. Saboda haka mu muna iyayen amarya, wannan abu ya mana daɗi.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya. To daga batun auren mai martaba kuma sai batun shawarar likitoci akan neman aure. Kamar da aka sani dai, likitocin na yawan gargaɗi kan yin gwajin jini kafin aure, domin ta hakan ne za a iya kawo ƙarshen cutuka irin su amosanin jini wato sikila. Masana dai na cewar ita sikila ana kamuwa da ita ne daga iyaye biyu, uwa da uba, kuma takan faru ne idan an sami iyaye masu ɗauke da wasu jinsin sinadarai a cikin jininsu. To amma ta yaya ma'aurata za su iya kaucewa wannan cuta a lokacin neman aure? Dr. Ibrahim Musa ƙwararren likita ne masanin jini da dangoginsa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce kamata ya yi mahukunta su samar da wani identity card da kowa zai mallaka, wato katin shaida, wanda zai ƙunshi rukunin jinin kowane mutum mace da namiji. Kaga da zarar kun fara soyayya, kafin a yi nisa za ka iya buƙatar ta nuna maka identity card ɗinta, kai ma ka nuna naka, ta nan za a iya fahimtar yadda abin yake. Ga ƙarin bayani daga ƙwararren likita Dr. Ibrahim Musa.
Hukumomi su fito da tsarin da zai zamanto cewa wannan abin ya zama kamar ID card. Lokacin da na zo, tunda ba a goshin mutum ake bugawa ba a tambari a ce kai sickle cell carrier ne kai. Amma idan na zo yanzu alal misali, tunda na zo zance ba ma dan ga ID card ɗinki mana, ina duba na ga AS ce, to ni ma fa AS ne. Kaga ma ba a yi nisa ba ballantana abin ya zo.
Dr. Ibrahim Musa kenan, likita bokan Turai, ba ku so a mutu ba ku so a zauna lafiya. Hausawa kan ce komai ya farko wai zai yi ƙarshe. Yau dai hukumar gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta sallami jarumar nan Sadiya Haruna mai sayar da kayan mata, wacce kotu ta mata hukuncin ɗaurin talala na tsawon watanni 6. Aka kuma sanya ta zaman talalar a makaranta domin koyar awwali ma ya ji ba alal mukallafi.
Yau ne dai makarantar ta sallami Sadiya bayan kammala karatu a fannin Kur'ani, inda ta sami na sallah, sai kuma ɓangaren littattafai. Nan ma dai ta sami karantar wasu littattafai dangogin su Arari da Ishmawi, ta kuma fara koyar babbaƙu domin ta fara haɗa baƙi. Gwani Fasiu shine malamin da Sadiyar ta katama a hannunsa, ya yi mana ƙarin haske.
Ta zo kuma ta zauna, an haɗa ta da manyan ɗalibai, wato 'yan special class, kuma sun ba ta kulawa duk da ba bayani aka yi musu cewa ita ce wance ba. To kuma alhamdulillah ta halarci gurin, kuma sun taimaka mata da yawa akan dan ko baki gaskiya bata sani ba. To kuma sun yi ƙoƙari din gaskiya wajen karantar da ita Alkur'ani har aka zo ƙarshe, haka hadisai da fiqh da sira duk an yi.
DSC Musubahu Lawal Kofar Nasarawa shine kakakin hukumar ta gyaran hali, wacce alkali ya wa Sadiya ɗaurin talala a ƙarƙashinsu. Ya bayyana cewar ta gama zamanta kuma an sallame ta.
Alhamdulahi, wannan baiwar Allah mun karɓe ta, kuma jami'an mu sun kula da ita, wanda aka sa ta a makaranta wacce za ta dinga koyar wato tarbiyya. Kuma alhamdulillah, daga cikin abin da ta koya, ta koyi wato tarbiyyar ita kanta, sannan an koya mata wato kamar littattafai da kuma abin da suka shafi wato Qur'ani. Alhamdulahi, ta kammala a yau kuma an sallame ta.
To Allah ya kiyaye na gaba. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Har yanzu dai ɗaliban sakandare na kimiyya da fasaha na jihar Kano na ci gaba da kokawa kan rashin samun sakamakon jarrabawarsu ta NECO. Yanzu haka waɗannan ɗalibai na fuskantar barazanar yin zaman shekara guda a gida saboda rasa gurbin karatu a jami'o'i sakamakon rashin samun wancan sakamako, wanda ake zargin gwamnatin Kano ce bata biya hukumar NECO an saka musu sakamakon nasu ba.
Dan Allah da Annabi muna kira da gwamnati ta taimaka ta saka mana NECO, saboda dalilin rashin saki NECO nan muna zaune a gida ba mu samu admission ba. Duk sauran makarantu an sake musu nasu, mu kuma science board ba a saki ba.
Sai ku kasance da mu a shirinmu na An Tashi Lafiya na gobe Talata domin jin cikakken wannan labarin. Har ma da martanin kwamishinan ilimi na jihar Kano wanda ya bayani akan matsayin sakamakon ɗaliban. Ita kuwa ƙungiyar lura da masallatan Yarabawa ta jihar Kano ta bayyana matsayinta na wasu 'yan kanzagi da ke sukar lamirin shugabancin ƙungiyar a nan Kano. Har ma suke ƙoƙarin lallai sai sun siyasantar da wannan ƙungiya mai albarka ta hanyar ƙoƙarin shafa wa shugaban ƙaramar hukumar Fagge laifi. Ƙungiyar ta ce wani masallaci ne kwalli ɗaya yake bara'a ga tsarin shugabanci, har ta kai wani mutum mai neman shugabanci fafur yana amfani da waɗansu mutane da bayan ƙungiyar ba kuma ba Yarabawa ba wajen ƙoƙarin kawo rarrabuwar kai a ƙungiyar. Don haka ne ma shugaban ƙungiyar Alhaji Ahmad Badamasi ke ƙara bayyana cewar ya kamata a ji tsoron Allah kuma a kiyayi shigar da siyasa a harkokin wannan ƙungiya.
Ga masallacin nan kusan 21 suka haɗu, sarki ya ce to mu fito masa da wanda zai zama amirinsa a cikinmu. Muka fito da shi, to su suka ce san ba su yarda ba. Yanzu ma sun ce wai su ba su yarda ma da sarkin ba. Ni cikakken Bayarabe ne, ubana uwata yan Ogbomoso ne, ni ma dan Ogbomoso ne cikakke, amma mazaunin Kano. So mu abin da muke so jama'a su sani shine cewa ba ma son abin da za a sa siyasa a ciki.
A yau ne babban akanta janar ɗin ƙasar nan Alhaji Ahmad Idris ya ƙaddamar da wani masallacin kamsa salawata a unguwar Kabara wanda ya gina shi daga ƙasa har sama tare da shimfiɗe shi da kilisai da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum da masallaci ke buƙata. Da yake buɗe masallacin, Alhaji Ahmad Idris ya yi kira ga al'ummar yankin da su baiwa masallacin kariya, ya kuma lashe takobin ci gaba da bijiro da ayyukan alheri ga yankuna daban-daban a Kano kamar yadda ya saba.
Da akwai buƙatar a kira ga shauran jama'a duk lokacin da dama ta zo, hali ya zo domin a yi wani abu na alheri don amfanin jama'a, to a daure a yi, domin wannan dama magana ce ta lokaci, za ta iya subucewa, za ta iya kafcewa, za ta iya kuma tafiya. In ta tafi kuma ba lallai ne a sake ganin ta ba. Alhamdulillahi, daidai gwargwado iya damar da Allah ya bayar mun amfani da ita, kuma muna kan amfani da ita, za kuma mu ci gaba da yi. Fatan dai shine Ubangiji ya duba, ya karɓa, ya san dan shi akai. Allah ya ɗauke riya da san a faɗa daga zukatanmu da ayyukan, musamman wannan waje da aka bayar a matsayin wakafi, cewa ba waje ne da wanda wata ran wani zai ce ya gaje shi ba.
Malam Bashir Mustapha shine mai unguwar Kabara, ya bayyana matuƙar jin daɗi bisa yadda akanta janar ke yi wa al'ummar yankinsa hidima, yana mai cewar haƙiƙa ya cancanci a yi masa addu'a a kuma jinjina masa.
Gaskiya mu ba abin da za mu ce wa akawunta janar sai godiya, saboda irin abubuwa da yake mana a cikin wannan unguwa tamu, ba abin da za mu ce masa sai godiya. Akwai irin abubuwa da ya mana a cikin unguwan nan wanda ba zan iya lissafa su ba. Don haka muna gode masa, muna gode masa. Allah ya ba shi ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan aiki na alkhairi da yake yi.
Bayan wannan masallaci dai, akanta janar ya kuma gina wata katafariyar makarantar Islamiyya a unguwar ta Kabara, wacce tuni an gama gina ta, an zuba kujeru da sauran kayayyaki, buɗe ta kawai za a yi a danƙa wa al'umma. To wannan kenan. To nan kuma kamfanin Coca-Cola ya dubi halin rashin ruwa da maƙotan kamfanin ke ciki, don haka yayi yunƙurin samar musu da ruwan sha tsaftatacce irin wanda kamfanin ma ke amfani da shi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya ziyarci wannan abin alheri, ga kuma rahotonsa.
Yadda al'umma ke amfanuwa da ruwan famfon da kamfanin Coca-Cola suka samar domin amfanin yau da kullum, musamman mutanen garuruwan Kirimbo da kuma Gadama waɗanda ke makwataka da wannan kamfani. Malama Umma Aliyu ita ce manaja mai tabbatar da ingancin kayan kamfanin, ta yi bayanin makasudin fitarwa da al'ummar yankin waɗannan famfuna.
Mun lura cewa babbar damuwansu rashin ruwa, musamman yara 'yan ƙanana kamun su je makaranta sai sun sha wahala zuwa ɗiban ruwa da za su yi wanki da kuma shirye-shiryen zuwa makaranta da girke-girke kuma da za a yi musu. Sai muka lura cewa ya kamata a samun musu ruwa, wato ba kawai ruwa ba, ruwa wanda yake tsaftataccen ruwa wanda duk ya bi ka'idan da ake buƙata wajen in tabbatar da ingancin ruwa saboda a ƙara lafiyar mutane da za su amfana da ruwa. To hi isa aka bujiro da wannan tsarin na fidda famfuna musamman ma a waje, saboda ma ka a samu wahalar samun shiga cikin kamfani. Ba a kashe ruwan ko kaɗan, gaskiya ba ma bari ma a kashe, saboda ya danganci ko lokacin da kowa yake da daman zuwa ɗiba.
Bayan jin ta bakin manajar, filin Inda Ranka ya tattauna da al'ummar wannan yanki, musamman waɗanda suka zo ɗiban ruwan, inda suke bayyana jin daɗin su da wannan tagomashi da gidauniyar Coca-Cola ta yi musu.
Sunana Rabiu Soja Girimbo. Wannan kamfani dai da muna ta wahala minan minan muna neman ruwa. To sai Allah ya taimake mu, manajojin nan na kamfanin Coca-Cola suka ga irin wahalhalun da muke sha. Mu je wannan rijiyar mu rasa, mu je wancan murtsatsen mu rasa, mu je wani kamfanin su yi mana wulakanci. Daga ƙarshe suka ga cewar gara a taimaka mana a zuro mana kan famfo da ba mu ruwa mu ringa ɗiba a tatacce wanda suke amfani da shi su ma. Alhamdulillah, muna da ruwa ko ina gahi a wadace tatacce. Wannan kamfani na Coca-Cola babu abin da mu ce masa sai dai Allah ya saka musu da alheri, Allah ya inganta shi, Allah ya ƙara buɗa musu.
Lawan Yusuf, wallahi mun ji daɗin samun ruwan nan 100%, saboda da can kamar mu ne masu masaukin baki na gidan Coca-Cola, in suka zo da mai yin sallah da mai sha da mai wanki da mai wanka, gaba ɗaya yanzu mu za yi tambaya, mu raina kanmu, mu rasa inda mu saka kanmu. Allah ya taimake mu, muna zuwa muna ɗebowa, muna shiga muna ɗebowa, suka ga cewa wannan abu ya zama mana wahala, za su ba mu kan famfo mu rinka amfana da mu da mutanen wannan ƙauyuka na jikin gidan Coca-Cola. Ruwan mai daɗi ne, ya fi wannan fiya wata daɗi, treatment water ne muke sha, muke amfani da shi kala kala, duk iya amfani da muke da shi suna barin muna ɗiba muna amfani da shi.
To Allah ya taimaka. Ita kuwa gwamnatin jihar Kano ta yaba wa mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin sadarwar zamani, wato Malam Bashir Ahmad, bisa ƙoƙarin sa na ginin cibiyar koyawa matasa aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda Bashir Ahmad ɗin ya ɗauki nauyin ginawa a ƙaramar hukumarsa ta Gaya. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Malam Sunusi Sa'idu Kiru shine ya wakilci gwamnan Kano yayin wannan taro. Ya bayyana cewa haƙiƙa gwamnatin jihar Kano tana sane da irin ƙoƙarin da Bashir Ahmad ke yi, don haka take ci gaba da goya masa baya.
Mutanen Gaya kuna kwanci, shi sa aka ce haihuwa mai daɗi. Sai gashi kawai ɗanku ya zo ya kawo muku irin wannan cibiya a wannan gari na Gaya. Saboda haka Bashir Ahmad ka zama ɗan albarka. Bashir Ahmad ka nuna kishi, kuma Bashir Ahmad ka burge.
A nasa jawabin, Malam Bashir Ahmad ya bayyana makasudin kawo wannan aiki, inda ya ce zai taimaka wa matasan yankin, kuma wannan karan farko ne inda zai ci gaba da kawo irin waɗannan ayyuka.
Gaya gari ne mai matasa da yawa masu fasaha, na ga cewa to ya kamata a kawo wani abu da za a yi ƙoƙarin ganin cewa su waɗannan matasan sun taso da ilimin, musamman yara masu tasowa sun taso da wannan irin ilimi da in sun zo zai amfane su kuma za su amfanar da garin.
To Allah ya taimaka. To duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Abdurrahman Hamisu na Madina ne ya sarrafa na'urar sada da ku. Nasir Salisu Zango nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.